Labarai da ɗumi-ɗuminsa da suke fitowa kai tsaye. Sojojin Najeriya sun ragargaje dajin Zamfara yayin da suka hallaka sansanin Alhaji Zaki da kuma sansanin Alhaji Mai Daji da irin suka Kacalla Doso. Sojoji sun haɗu da wasu daga cikin 'yan bindigar da suka samu rauni suna jinya a wani ƙaramin asibiti. Sannan idan ba manta ba a makon da ya gabata ne, wato a ranar Juma'a, sojoji suka yi ɓarin wuta a sansanin 'yan bindiga da ke irin dajin Zamfara. Sannan kuma masu sauraro, da ƙarshe kuma za ku ji wa'adin da 'yan bindiga suka ɗiba ma wasu ƙauyuka a eriyan jihar Zamfara domin su ba da kuɗin fansa naira miliyan 37. Yau ne dai wa'adin da 'yan bindigan suka ɗiba ma wa'innan ƙauyuka, wato kamar Bawa Gauga, Hayin Uda, Ruguza, Dumuyi da Zigau da Mai Rairai da Gidan Kaɗo, da su tara kuɗi naira miliyan 37. Yau ne dai wa'adin da 'yan bindigar suka ɗiba ma wannan ƙauyukan ya cika. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin gaba ɗaya. Sannan masu sauraro, muna so dan Allah dan Annabi da ku tsaya ku saurari wannan rahoton har ƙarshe. Musamman ma ku ji yadda sojojin Najeriya suka hallaka Kacalla Doso da kuma tarwatsa sansanin Alhaji Zaki da kuma sansanin Alhaji Mai Daji. Sannan kuma daga bisani za ku ji yadda 'yan bindigan suka ɗiba ma wannan ƙauyukan wa'adin su tara musu kuɗi naira miliyan 37. To fa yau ne dai wa'adin ya cika. Masu sauraro, kafin mu tsandama ga gundanar labaran, muna so idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe gami da danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga cikakkun rahotannin. Jaridar PR Najeriya ta ce dakarun sojojin Najeriya sun cafke wasu da ake zargin 'yan bindiga ne suna jinya a wani asibiti a jihar Zamfara. Rahoton ya bayyana cewa daga cikin waɗanda sojojin suka samu a asibitin akwai wasu 'yan bindigan da suka kuɓuta daga lugudan wutan dakarun sojojin da suka zazzaka musu a nan area dajikan Zamfara. Sojojin saman sun yi wa sansanin manyan 'yan bindigan Zamfara irin su Alhaji Zaki Mai Daji da Kacalla Doso a ranar Juma'a da ta wuce barin wuta, yayin da suka hallaka wasu da dama, suka raunata wasu da dama, wasu kuma suka tsere da raunuka a jikinsu. Rundunar sojojin saman na tawagar Operation Hadarin Daji sun yi ƙoƙarin tarwatsa 'yan bindigan da suka addabi ƙauyukan Zamfara da makwabtansu. An kai hari a birnin Magaji, wasu da dama daga cikin 'yan bindiga da suka fake a Shamusheli a garin birnin Magaji sun mutu, sai dai kuma akwai waɗanda suka sha da ƙyar. Wato dai irin tartsatsi da kuma barin wuta tare da zazzaga ruwan bama da sojojin Najeriya suka zazzaga a birnin Magaji. Wasu da dama daga cikin 'yan bindigan sun sheƙe zuwa barzahu. In ba kuma ta ba dai dama akwai wasu da dama da suka fake a Shamusheli a garin birnin Magaji, su ma dai an hallaka su har zuwa lahira. Sai dai kuma duk da irin wannan barin wutan da kuma ruwan bamaman na sojojin ya sa bai hana 'yan bindiga wasu daga cikin su tserewa ba, sai dai sun share kyar, wasu kuma sun tsere da raunuka a jikinsu. Rahoto daga majiya mai ƙarfi ya ce wannan lugudan wutan ya yi tasiri sosai a jejin Shamushele. Kamar yadda jaridar Daily Nigerian ta rawaito, ta ce harin sojojin saman ya durƙusa miyagun 'yan bindigan da ke tare da Alhaji Zaki da kuma wasu wanda suke tare da Alhaji Mai Daji da kuma Kacalla Doso da Kacalla Kariga. Dai barin wutan ya ritsa da su. A yanzu haka dai wasu daga cikin suna can suna lahira suna girban abin da suka shuka. Sai dai kuma duk da irin wannan barin wuta da kuma ruwan bumaman da sojoji suka zazzaga a wannan dajikan da kuma waɗannan ƙauyukar, wasu miyagu sun sha da ƙyar daga ciki. A cikin waɗanda suka sha da ƙyar ne aka samu waɗanda aka ji wa rauni suna jinya a wani asibiti. Sai dai kuma daddadai sun tsere suna jinya a wani ƙaramin asibiti a halin da ake ciki dai yanzu. Masu sauraro, mu taƙaice muku bayani, su ma dai 'yan bindigan da suka tsere suka garzaya zuwa wannan asibitin ana musu jinya, yanzu haka sun sake fadawa hannun wasu jami'an tsaron. Jami'an tsaron sun yi ramda kusan 'yan bindiga takwas da suka samu rauni sun je wani ƙaramin asibiti domin a kula da su, kamar yadda majiyar ta bayyana. Hakanan na zuwa ne a lokacin da jami'an tsaro ke ƙoƙarin kawo ƙarshen 'yan bindiga da suka fake a dajin yankunan Zamfara da wasu ɓangarori na jihar Sokoto. Sai dai kuma 'yan bindigan suna nan suna ci gaba da girbin abin da suka shuka, musamman ma kamar yadda suke fitanan al'umma da kuma yadda suke samun al'umma su ringa biyan kuɗin haraji.
Yadda ka san tamkar gwamnati, haka 'yan bindiga suka zama a yankunan Zamfara da kuma yankunan jihar Sokoto. Sojojin Najeriya sun sha alwashin kakkaɓe duk wasu 'yan bindiga da suka addabi yankunan. Kamar yadda suka yi alkawarin ba za su dawo gida ba sun tabbatar da yankin jihar Zamfara da kuma jihar Sokoto babu wani ɗan bindiga da ya rage. Sai dai kuma fa duk da ana cikin irin wannan tashin tashina da kuma irin wannan gumarzan da barin wutan da ake fafatawa tsakanin 'yan bindiga da kuma sojojin Najeriya, hakan dai bai hana 'yan bindigan sa wasu ƙauyuka biyan haraji ba. Sai dai duk da irin wannan tashin tashina, a yau ne wa'adin da 'yan bindiga suka ba da zai cika. Wato dai a yau ne wa'adin da 'yan bindiga suka ba ma wasu ƙauyukan da, masu sauraro, idan kuka tsaya tsaf za mu lissafo muku. A yau ne dai wa'adin da 'yan bindiga suka ba su domin su tara musu kuɗi naira miliyan 37. A yau ne dai fa wa'adin ya cika. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai dai ba san kuma me zai biyo baya ba. Masu sauraro, bari mu lissafo muku ƙauyukan da 'yan bindigan suka ba wa'adin akan su tara musu kuɗi naira miliyan 37. Sai dai fa a yau ne wa'adin ya cika. 'Yan bindiga sun nemi mutanen ƙauyukan Bawa Gauga da kuma Hayin Uda da ƙauyen Ruguza da ƙauyen Dumuyi da Zigau da Mai Rairayi da Gidan Kaɗo da su tara musu kuɗi har tsawon naira miliyan 37. 'Yan bindiga sun tasa ƙauyukan ƙaramar hukumar Tsafe a gaba, sun ce dole sai an ba su waɗannan miliyoyin, idan ba haka ba kuma za su kai har-hare kamar yadda suka saba. Domin suna gargaɗin mutanen akan cewa fa sun tabbatar da cewa gani ga wani ya isha wani tsoron Allah. Domin dai suna ganin duk wasu ƙauyukan da aka buƙaci su biya kuɗin fansa, idan ba su kawo kuɗin fansa ba, suna iya ganin abubuwan da ke faruwa. Tabbas dai 'yan bindigan sun tasa ƙauyukan ƙaramar hukumar Tsafe a gaba, domin a halin da ake ciki dai wasu ƙauyuka da suke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Tsafe suna cikin mawuyacin hali da kuma tashin tashina, musamman ma yadda 'yan bindigan suke buƙata da a ba su kuɗin fansa. Idan kuma ba haka ba fa, to fa tabbas ba lallai abin ya haifar da ɗa mai ido ba. Sai dai kuma abin bakin cikin, masu sauraro, a nan shine yau ne fa wa'adin ya cika, wato a yau Talata, wai a yau Litinin wa'adin da 'yan bindigan suka bayar ya cika. Sai dai har yanzu dai ba mu ji daga ƙauyukar ba, haka zalika ba mu ji daga 'yan bindigan ba. Domin a halin da ake ciki dai yanzu dai mu 'yan jaridu har yanzu ba mu tabbatar da cewa shin wa'innan ƙauyukan sun haɗa kuɗi naira miliyan 37 da za su ba wa 'yan bindigan, ko kuma a'a kuɗin bai samu ba, ko kuma a'a kuɗin ne bai cika ba. Masu sauraro, kun ji 'yan takaitattun rahotannin, ku dai kawai ku ci gaba da bibiyan mu domin za mu sanar da ku halin da ake ciki, musamman ma kamar yadda 'yan bindigan suka tasa ƙeyar garin Tsafe a gaba da aka a haɗa wannan kuɗin fansa naira miliyan 37, domin a halin da ake ciki dai yau dai wa'adin ya cika. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu sauraro, 'yan takaitattar rahotannin kenan, amma muwa muna da 'yan namu tambayoyin, masu sauraro, a gare ku. Shin da farko kun amince da gwamnatin Najeriya ta zo ta zauna ta yi sulhu da 'yan bindiga? Sannan haka zalika, masu sauraro, shin kuna goyon bayan da wayannan ƙauyukan da suke ƙaramar hukumar Tsafe da su ba da wannan kuɗin fansa naira miliyan 37, ko kuma a'a kar su ba da wannan kuɗin fansa, su jira su ga abin da gwamnatin Najeriya da kuma sojojin Najeriya za su yi a kai? Masu sauraro, muna so mu ji daga gare ku da ku taimaka ku haɗa mana irin naku ra'ayoyin, domin fa yau ne wa'adin ya cika. Domin a halin da ake ciki dai yanzu dai yau ne dai wa'adin da wayannan 'yan ƙauyuka da suke ƙaramar hukumar Tsafe za su haɗa kuɗi naira miliyan 37. Masu sauraro, shin kuna goyon bayan da al'ummar su haɗa wannan kuɗin naira miliyan 37, ko kuma a'a su zuba gwamnatin Najeriya da kuma sojojin Najeriya ido su ga abin da za su iya yi, ko kuma a'a kuna ganin kawai kamata ya wannan ƙauyukan su ba ma wa 'yan bindigan wa'innan kuɗaɗen saboda ƙauracewa harin ta'addanci da kuma sace-sace tare da kashe al'umma? Masu sauraro, muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Amma masu sauraro, kafin ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, muna so don Allah dan Annabi da ku natsu ku yi tunani mai kyau kafin nan ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin.